Barkanmu da war haka. Idan dai kuna biye da wannan tasha tamu mai suna Hausa Global TV, wato Hausa GTV, muna kawo muku rahotanni da bayanai da suka danganci al'amuran yau da gobe da kuma wasu labarai da suka danganci masana'antar Kannywood. A yau dai labarinmu ya tafi ƙasar Zazzau ne, a inda rahotanni daga jihar Kaduna na bayyana cewar mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, ya ce birnin Zaria na cikin tsaka mai wuya. Sarkin ya bayyana haka ne a yau Litinin lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar shugabannin tsaro ƙarƙashin jagorancin kwamishinan tsaro na jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan. Sarkin Zazzau ɗin ya ƙara da cewa mazauna birnin ba sa samun barci da ido a rufe saboda cece-kuce da kuma sace-sacen mutane da ake yi don neman kuɗin fansa a cikin birnin Zazzau da kuma wajen birnin Zazzau. Ya bayyana yanayin a matsayin wanda ba za a amince da shi ba. Shi Sarkin Zazzau ɗin, Alhaji Bamalli, ya ƙara cewar gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana wannan rahoto. Alhaji Bamalli ya ce duk da cewa akwai cibiyoyin tsaro kamar makarantar horar da sojoji a yankin masarautar tasa, amma al'ummar nasa na zama cikin fargaba. Shi kuwa kwamishinan Aruwan ya ce za su ɗauki duk matakin da ya kamata a kan wannan yanayi na sace-sace da kuma rashin zaman lafiya cikin gwamnatin jihar Kaduna da kuma cikin birnin jihar Kaduna na masarautar Zazzau. Idan dai ba za a manta ba, a satin da ya gabata aka yi cikin Nuhu Bamalli Polytechnic, wato makarantar fasaha ta Nuhu Bamalli, aka sace ɗalibai, aka kashe wasu guda biyu da kuma sauran lakcarori da aka sace. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ɗora mana zaman lafiya a ƙasar mu, a jihar Kaduna da kuma ƙasa gaba ɗaya. Mutane kuma mu ci gaba da addu'a. Wannan labarai ya zo muku ne daga Hausa Global TV, wato Hausa GTV. Idan ka yi subscribe tun a baya, muna so ka mana like, kai share bidiyon mu. Idan kuma baka yi subscribing ba, muna so ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin ka samu bayani idan mun ƙara yin posting a nan gaba. Muna godiya.